بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الكبير الأجل، يغفر الذنب ويعفى الزلل، تنزه يا مولانا عن النقص والعلل، جبار قوي لا يكل ولا يمل، خسف الأرض بقدرته وأرسى الجبل. لا إله إلا الله، بها نحيا وبها نموت وبها نلقى الله وبها نوالي. وأشهد أن عظيمنا وقائدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أرسله كافة للناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، فكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. وصلوات ربي وسلامه عليك يا حبيبنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a wannan ranar ta Litinin, 16 ga watan Rabi'u Thaniya, Jumada Thaniya, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekaru 1444, wanda ya yi daidai da 9 ga watan Januwari, haifuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam na da shekaru 2023. 2023. Insha Allahu ta'ala, wannan shine zamanmu na uku a cikin sharha da muke ga wani hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna bayanin wani hadisi daga manzon Allah wanda yake muna bayani akan cewa idan mutum ya bar duniya zai miƙe gaban Allah Maɗaukakin Sarki. Sa'an nan Allah Maɗaukakin Sarki zai yi mishi wasu tambayoyi guda biyar, kuma dole sai ya ba da amsarsu. Muna ƙoƙarin tunatar da 'yan uwa musulmi ne a cikin wannan hadisin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda mu farka daga baccin da muke yi, mu farka daga gafalar da ta same mu da kasawa da gajiyawa a cikin rayukanmu, mu mai da hankali kan al'amuran Allah Maɗaukakin Sarki, mu yi ƙoƙari mu samu guzuri na makomarmu, domin wannan duniyar fa tabbas za a bar ta a wata rana, in ma dai ka bar ta cikin wannan halin ko kuma ita duniyar ta yi ta tashi kuma dole ka bar ta. So fa idan an mutu fa tafiyar mai tsawo ce, arrahil, babu ko shakka tafiyar mai tsawo ce, domin ko za ka shiga cikin wata irin rayuwa ta daban wadda baka saba da ita ba. Haka ma idan ka farka a cikin wannan rayuwa alhaya albarzakhiyya, rayuwa ta kabari, za ka miƙe a farfajiyar ƙiyama saboda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi maka hisabi, saboda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi muku hisabi. Shi nasa Umar ɗan Khattab, ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa: "Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu." Ku yi makawunan ku hisabi kafin a yi muku hisabi. Haka ma aka samu Aliyu ɗan Abi Talib, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa: "Al-yawm amalun bila hisab."
Yau cikin duniya aiki kaɗai ake, babu wani hisabi da za a yi maka. So ka dage ka dinga aikin alkhairi. Sai ke cewa wal ghadi, gobe kuma a ƙiyama, hisabun bila amalin, hisabi ne kaɗai za a yi maka babu aiki. Bisa ga wannan mu mai da hankali ƙwarar gaske wurin rayuwarmu. So babu ko shakka idan an miƙe kiyama cikin wannan halin mai ban tsoro, lokacin da uwa ke gudu kan ɗanta, ɗa ke gudu kan mahaifiyarsa, haka ma uba ke gudu kan ɗansa, shi ma ɗan ke gudu akan mahaifinsa, mata ke gudu akan mijinta, shi ma miji ke gudu akan matar shi, malami ke barranceceniya da shi da ɗalibansa, shugabanni da su da waɗanda suke mulka. A wannan halin kowa na cikin razana, hatta da annabawan Allah gabaki ɗayansu in bancin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To shi yake ce muna babu ko shakka mutum ba zai gushe ba, ƙafafuwanka ba za su wuce a wurin Allah ba, ƙafafuwanki ba za su wuce a wurin Allah ba, sai ai miki tambayoyi guda biyar. Babu ko shakka zan tsaye gaban Allah Maɗaukakin sarki. Babu ko shakka za ki tsaye gaban Allah Maɗaukakin sarki. Babu wani tafinta, za ki yi magana da Allah, za ka yi magana da Allah, zai tambaye ka tambayoyi guda biyar, kuma dole sai an ba da amsoshinsu gabaki ɗaya. Ya Allah ka ba mu ikon amsawa. Za a tambaye ka kamar karatunmu da ya gabata, karatukanmu guda biyu, darussa guda biyu. Na farko za a tambayi mutum an jismihi, game da jikinsa, fi ma ablahu, me ya tsufar da shi, a ina ya tsufar da jikin da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi. Wannan yana cikin abin da muka tattauna a darasinmu na farko a cikin wannan sharhi na wannan hadisin. Haka ma darasinmu na biyu mun tattauna an ilmihi. Tambaya ta biyu shine game da ilimin da Allah Maɗaukakin sarki ya baka ko ya baki. Fi ma amila, aikin mai yayi da wannan ilimin, aikin mai tayi da wannan ilimin. Yau insha Allahu ta'ala karatunmu zai kasance tambaya ta uku da Allah Maɗaukakin sarki zai yi maka ɗan uwa musulmi a gobe kiyama. Ka shirya ka ba Allah Maɗaukakin sarki amsa da a ce kira ka yanzu nan? Tambaya ta uku ita ce, za a tambayi mutum an shababihi, game da samartakar shi. Za a tambayi mutum game da samartakar shi, fi ma afnahu, a ina ya karar da wannan samartakar tashi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan tambaya ce mai hatsari ƙwarar gaske game da wa'ancan tambayoyin gabaki ɗaya. Bal wannan tambayar ta fi kowace tambaya hatsari, babu ko shakka. Domin lokacin ƙuruciya, lokacin samartaka shine lokaci na ɗa'a ga Allah Maɗaukakin sarki, shine lokaci na biyayya ga Allah Maɗaukakin sarki. Malamai suke cewa ashabab huwa zamanul quwwa, huwa zamanul qudratu ala ta'a. Lokaci na samartaka shine lokaci na ƙarfi, lokaci da mutum ke da iko na biyayya ga Allah Maɗaukakin sarki. A lokacin da kake da dama da Allah Maɗaukakin sarki ya baka. Idan aka ce saurayi, yakan ɗauki duk wanda ya mallaki hankalin kansa tun daga shekara ya kasance shekara 13 ne, sha nawa, har zuwa 20, 30, 40, to zuwa wa'annan gabaki ɗayansu ana kiransu mai samari ne, masu jini a jika. Ana kiransu mai 'yan mata ne, masu jini a jika a cikin rayukansu. So a wannan halin da Allah ya baki, wannan ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki ya baki, tabbas za a tambaye ki gobe kiyama a ina kika ƙarar da ita, a ina ka ƙarar da ita. Idan mutum ya yi ƙoƙari ya yi amfani da ƙuruce shi, ya yi amfani da samartakar shi, ta yi amfani da budurcinta a wurin bautar Allah Maɗaukakin sarki, wannan babu ko shakka ta tsira. Hani allaki ya amatallahi subhanahu wa ta'ala. Ma dalla da irin wannan rayuwar. Rayuwa ce abin farin ciki, rayuwa ce a barkai gida, rayuwa ce wadda mutum zai samu natsuwa ko da a ce ya bar duniya ya je wurin Allah Maɗaukakin sarki. Amma duk rayuwar da ta kasance cikin ƙuruciyar mutum, cikin samartakar shi, cikin budurcinki, ba ke amfani da ita wurin bautar Allah ba, za ki kuka da kanki, za ki da na sani a lokacin da baya miki amfani.
So wannan halin shine lokacin da ake bautar Allah. Wannan halin shine lokacin da ake bautar Allah. Li'anna al-'abda la yadri mata yaji'ul maut. Domin shi bawa bai san lokacin da mutuwa za ta zo ba. Baghtatan, tana zo mishi ne mai firis da ɗaya, lokaci ɗaya, without notice, babu wani alama da za ta baka. Bal malami suke cewa ashaibu min alamatul maut, furfura tana daga cikin alamar mutuwa. Ka ɗauki duk wanda ke da cizo ne, furfura ta fito a cikin kansa, bai taɓa tamanin cewa zai samu wannan halin cikin rayuwar shi ba, amma ya riga da ya zo masa. Lokacin da yake cikin ƙuruciyar shi ya yi rayuwa yadda ka yi ta, kai ɗan uwa musulmi. Bai sani ba lokaci ɗaya wannan gashin nashi baƙi ya canza zuwa fari. Yana da ƙarfin shi, yakan yi aikin da mutane masu yawa ba su yin shi, amma ya kai da a wannan halin yanzu aikin makaran kan shi wahala yake mishi a cikin rayuwa. Yakan kai da dama wasu mutane shiga ban ɗaki wannan sai an kai wani, ya tsufa, tsufan ya ma wuce wuri cikin rayuwa, tsufan ya wuce wuri. So ina ya ɓata wannan shekarun nashi da Allah ya bashi? Wannan jikin naka da Allah ya baka, wannan jikin naki da Allah ya baki, a ina ya ƙare? Daidai da ƙwarzane ɗaya same ki a jikinki, ya same ka a jikinka, babu ku shakka sai ka ba Allah hujja a ina wannan abun ya faru a ranar alƙiyama a gaba gare shi. Babu kowa, zaka ba Allah Maɗaukakin Sarki hujja. So idan ka dibi rayuwarmu a yau, samari suna cikin wani irin hali. Ku ji tsoron Allah, ya ku samari. Ku mutanen kirki ne waɗanda ke da rayuwa mai kyau idan har sun gyara ta da ambaton Allah Maɗaukakin Sarki, da biyayya ga Allah Maɗaukakin Sarki, da biyar sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ku samu rayuwa mai inganci. Walakin ibadallah, كل من نظر إلى حال الشباب اليوم يجد أن الشباب والله العظيم في حال يعني خطير. Wanda ya dibi halin samari a yau, zai cimma samarin karin kansu suna cikin wani irin hali mafi hatsari a cikin rayukansu. Wayannan samarin laisu bi shabab alladhina kanu ala ahdi rasulillah, ba su kasance irin samarin da ke rayuwa ba a lokacin manzon Allah, waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ke ta buga, yake ta yabonsu a cikin littafinsa. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار الذين اتبعوهم. Allah yana ce su Muhammadu Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna min fadlillah, yabtaguna min fadlillah, simahum fi wujuhihim min athar sujud, har zuwa ƙarshen wannan ayar. Shababun zallalu subulal ma'ali, sun mai da hankali wurin ƙoƙarin bautar Allah Maɗaukakin Sarki a cikin rayuwarsu. Fala tarahum fil layli illa qa'imina, idan dare yayi ba ka ganin su sai suna miƙe suna ta bautar Allah Maɗaukakin Sarki. Idan dare ya raba, za su miƙe su dinga ta bautar Allah Maɗaukakin Sarki. Za su kai goshinan su a ƙasa suna ta bautar Allah, suna ta roƙon shi ya biya musu buƙatocinsu, ya sa su aljanna firdausi, ya ba su ikon neman ilimin addini, ya taimaka musu wurin da'a ga Allah Maɗaukakin Sarki. Wa'innan su ne samari. Allah yake cewa a cikin littafinsa: innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda wa rabbana ala qulubihim idh qamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ard wa lan nad'u min dunihi ilaha. Samari ne waɗanda suka miƙe suka ce mu Ubangijinmu shine Allah, manzonmu shine Annabi Muhammad, addininmu shine addinin Musulunci, ba mu bautar kowa sai Allah Maɗaukakin Sarki. Wato wasu samari ne aka samu a lokacin annabawa kafin mu, suka fito suka yi yaji ga sarkinsu, suka miƙe suka bauta ma Allah Maɗaukakin Sarki, suka taimaka ma addinin Musulunci. Fa hadha min tabi'ati Allah subhanahu wa ta'ala, min sunnatillah, kullama nasara din Allah subhanahu wa ta'ala labudda lillahi an yansurahu. Wannan duk wanda ya taimaki addinin Allah, billahi al'azim sai Allah ya taimake shi. Idan ka taimaki addinin Allah, Allah zai mu taimake ka. Ka taimaki kanka wurin bautar Allah Maɗaukakin Sarki. Ki taimaki kanki wurin bautar Allah Maɗaukakin Sarki. Su samari su ne abin dogaro na kowace al'umma. Duk al'ummar da bata samu samari na kirki ba, wannan al'ummar tana cikin hasara, tana cikin wani mawuyacin hali, tana cikin wani hali wanda baya da daɗi ga baki ɗaya. Shi yasa Annabi Muhammad yake cewa: tazawwajul waludal wadud fa inni mukathirun bikumul umama yawmal qiyamah.
Ku auri mata masu haifuwa waɗanda kuke so, domin zan yi alfahari da yawan ku ga al'ummomi a gobe kiyama. So a samu 'ya'ya na kirki waɗanda su miƙe, alladhina in makkannahum fil ard aqamu as-sala wa atu az-zaka wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkar. Waɗanda idan sun ka zo a cikin wannan duniyar an haife su, za su tsaya su bauta ma Allah, su dinga yin sallah, su mai da hankali kan sallah, su nemi ilimi na sallah, su yi ta yadda manzon Allah ya koyar da ita. Haka ma za su ba da zakka, haka ma za su yi horo da aikata aiki alkhairi, haka ma za su yi hani da aikata mugun aiki a cikin rayukansu. Suna ƙoƙarin yaƙar zukatansu daga faɗawa cikin ɓanna kala-kala a cikin rayuwa. Saboda me? Sadaqu ma ahadullah, sun gasganta alƙawarin da suka ɗauko ma Allah madaukakin sarki. Allah ka samu na cikin su. So wannan lokacin na ƙuruciya, ɗan uwa musulmi, istami' ya akhil karim, ya kai ɗan uwa na musulmi, ka mai da hankali ka nutsu ka saurara. Hadhihi dunya wallahi alazim haqiratun dalila inda Allah subhanahu wa ta'ala. Ya kai ɗan uwa musulmi, i'lam, ka san da cewa wannan duniyar fa kaskantacciya ce, wulaƙantacciya ce a wurin Allah madaukakin sarki. Bal qala an-nabiy Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annabi Muhammad ya ce a cikin wani hadisi ingantacce, babu ko shakka hadisin ya inganta daga manzon Allah: ad-dunya mal'una, duniya la'antatta ce, mal'unin ma fiha, duk abin da ke cikin ta la'ananne ne, illa dhikrullahi, sai ambaton Allah, wa ma walahu, da duk abin da jibinta ambaton Allah, wa alimun, da mai neman ilimi, malami, aw muta'allimun, yani wa muta'allimun, aw bi ma'ana wa da mai neman ilimin addinin musulunci. Su kadai ne ba kaskantattu ba a cikin wannan duniya. Kada ka sanya duniya ta kasance ita ce mahangarka kadai. Tajma'u ad-dunya, yani tajma'u al-mal fi ad-dunya laylan wa nahara, walakinnaka ma tashagalta bi ibadati Allah subhanahu wa ta'ala. Kada ya kasance tara duniyar ne kadai ke cikin idonka. La taj'al hadha nusba aynayk ya Abdullah. Kada ka sanya wannan shine abin da kake dibi a koda yaushe rayuwarka. La, igtanim khamsan qabla khamsin, inji manzon Allah. Yace ka ribantu da abubuwa guda biyar kafin zuwan abubuwa guda biyar. Shababaka qabla haramik, samartakarka kafin tsufanka, domin dole wata rana idan kana cikin wannan duniyar sai ka tsufa. Wannan maganar Allah ce. Wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalq, duk wanda muka rayar da shi a cikin wannan duniyar, to dole sai mun sauya mishi halitta, sai mun canja mishi halitta. Yana lokacin samartakar shi, yana jin ƙarfin shi, yana jin daɗin rayuwar shi a wannan halin, yana kaza, ayyuka kala kala cikin rayuwar shi, yana menene, ana nan hali ɗaya zai zo mishi. Me zai zo mishi? Tsufa zai zo mishi. Haramun mufnida, tsufa wanda ke mantar da shi, ke ɓata mishi rayuwa ga baki ɗayanta. Wani irin tsufa ne wannan? Shine zai kai da zai dinga ambaton, zai dinga maganganu kala-kala cikin rayuwar shi waɗanda ba su da muhimmanci, waɗanda ma shi karan kanshi baya fahimtar su, ballantana ma waɗanda yake magana su su fahimta. Murya ta lalace ga baki ɗayanta, jikin ya riga da ya ɓaci, tunanin shi ma ya riga da ya gushe. Amma ka san da cewa duk wanda ya kiyaye dokokin Allah a cikin ƙuruce shi, a cikin samartakar shi, a cikin budurcinta, Allah ba zai wulaƙanta ta ba. Wannan sunnar Allah madaukakin sarki ce. Duk wanda ya bauta ma Allah a cikin ƙuruciyar shi, a cikin budurcinta, babu ko shakka Allah ba zai wulaƙanta ta ba. Wannan kuma hadisi ne ingantacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa: ihfazillaha, ka tsare dokokin Allah, yahfazka, Allah zai tsare ka. Idan ka tsare Allah, Allah zai baka tsaro a cikin rayuwarka, kuma zai cire maka tsoron kowa a cikin rayuwarka. Tsaro wannan Allah zai baka shi. Al-Imam Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullahu ta'ala a cikin littafinsa da ake ce ma Jami'ul Ulumi wal Hikam, wato sharhi ne na Arba'in an-Nawawiyya, yake cewa yana ba da kissar wani malami wanda al-Imam Abu Nu'aym a cikin Hilyatul Awliya ya kawo ta. Ana ba labarin wani malami daga cikin malaman sunna magabata. Kana yawman ma'a talabatihi, a wani ne ya kasance tare da shi ɗalibansa. Bayan an zo ana cikin karatu kenan fil majalis, hai sai ya miƙe ya zabar da shi wannan da cizon. A wannan halin ya kai kusan shekara 120 a cikin rayuwarsa, shekara 120. Amma ana zaune ana karatu kawai sai ya zabura ya miƙe.
Yana miƙa sai ɗalibai ke ce mishi, ya kai malam, kana aikata wannan a cikin waɗannan shekarun naka, ai sai ka samu matsala a cikin jikinka. Sai ke ce musu, kayi ku saurara, hadhihi al'idam, waɗannan ƙasusuwan nan namu, hafaznahum lillahi subhanahu wa ta'ala fi shababina, mun tsare ma Allah su a lokacin samartakanmu, sai Allah ya tsare muna su a lokacin tsufanmu. Idan ka tsada Allah baka wannan tsufan na wulakanci a cikin rayuwarka, ka dawo ka wulaƙanta, ya kai da kana magana ba a fahimta, an gaji da kai, jiran ma ake kabar duniya. So idan ka diba irin wannan rayuwar, akasarinta za ka cimma a lokacin da yana cikin ƙuruciyarsa, a lokacin da yana cikin samartakarsa, bai yi amfani da wannan ƙuruciyar ba, domin za ta ƙare maka. Ɗan uwa musulmi, kada ka yadda ka biye ma wannan duniyar, ka biye mutanen wannan duniyar. La, fa'budullaha azza wa jal, ka bauta ma Allah Maɗaukakin sarki. Bautar Allah tana kawo nutsuwa a cikin zuciya. Allah yake cewa, ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Da ambaton Allah ne kaɗai zukata ke samun nutsuwa. Ba abin da ke kawo nutsuwa a cikin zuciya irin ambaton Allah Maɗaukakin sarki. Bisa ga wannan, ɗan uwa musulmi, kada kai wargi ga al'amuran sallah. Salli ya Abdullah, kai sallah, kada ka sakaci gare ta. Idan ka bincika a cikin rayuwarmu a yau, samarinmu da dama suna sakaci ga yin sallah. Me yasa wannan? Ka auna fa, kai bawan Allah ne fa, sannan wannan sallar gare ka wajibi ce. Idan baka yi ta ba, ka je wurin Allah gobe kiyama, komai naka ya ɓace, domin ita ce farkon abin da za a fara maka hisabi gobe kiyama. Kada ka taɓa yadda idan lokacin sallah yayi, al-mu'adhdhin yaqul hayya 'ala salah, hayya 'ala al-falah, isra. Lokacin da ke kiran ayi gaggawa zuwa ga sallah, ayi gaggawa zuwa ga tsira, kai gaggawa kai ma zuwa ga wannan tsirar, zuwa ga wannan sallar, domin karɓa ma kiran Allah madaukakin sarki ne. Kada ka zauna ka bi ma ashashat wal qanawat wal internet, ka bi ma wa'annan bala'uka da ke faruwa a cikin duniya a yau. La, ko menene kake yi, idan an kira sallah ka daina shi ka je kai sallah. Wallahi shine tsira a cikin rayuwarka. Rashin wannan ba abun da yake ja maka illa takura, domin shi zunubi bai taɓa zama hanyar samun zaman lafiya ba a cikin rayuwa. Ba abun da zunubi ke kawowa illa takaici, illa damuwa, illa kunci a kodayaushe. Amma duk mutumin da yake ya yarda da Allah Maɗaukakin sarki, akwai imani a cikin zuciyarsa, ba zai zauna a cikin irin waɗannan tunanukan na duniya da ba su da amfani ba. Tunanukan duniya, ya sa makan shi kaza da kaza, ya sa makan shi kaza da kaza. Tunanin duniya bai karewa, ɗan uwa musulmi. Ka sa ma rayuwarka tunanin lahira, ka sa mutane rayuwarka tunanin lahira. Wannan hadisi ne ingantacce daga Annabi Muhammad, wanda ke cikin Sahihul Jami'i. Albani rahimahullahu ta'ala ya kawo shi kuma ya ce ya inganta daga manzon Allah. Yana kuma cikin Al-Arba'un Al-Qalbiyya, littafi na Ad-Doktor Salih Al-Munajjid rahimahullahu ta'ala, yake cewa manzon Allah ya ce, man kanat ad-dunya hammahu, duk wanda duniya a himmarsa, ja'ala Allahu lahu anghamuha wa humumuha wa hazanuha. Allah zai sa mishi damuwarta da takaici da bakin ciki a kodayaushe. Walam ya'ti min ad-dunya illa ma qadara lahu, sannan ba abun da ke zo mishi cikin duniya sai abun da Allah ya kaddarta mishi. Ka je kai ta nema dare da rana, kai ta nema, a wannan abun da Allah ya kaddarta maka shi kadai zaka samu, ba ka wuce shi. Yake cewa man kanat al-akhiratu hammahu, amma duk wanda lahira ce ke himma tai, haɗuwa da Allah madaukakin sarki, kana yashtaq bi liqa'i rabbih subhanahu wa ta'ala, ina jin shauki ya haɗu da Allah madaukakin sarki. So shi irin wannan, manzon Allah yake cewa jama'a Allahu shamlahu, Allah zai haɗa mishi al'amuran shi, zai taimaka mishi, ya sa mishi hannu, ya sa mishi albarka cikin al'amuran shi gabaki ɗaya. Yake cewa kuma wa atatu dunya wa hiya raghima, duniya za ta zo mishi tana watan wadda ba ta so. Za ka ta samun dukiyar da kai baka ma buƙata, saboda me? Ka wadatu da abin da ke a wurin Allah. Idan ka ɗauka kayan sadaka, wannan bai dame ka ba a cikin rayuwa. Zai iya cire kuɗaɗe an Allah hore mishi ya je wurin aiki, komai kankanta sana'ar shi, ko da ce ₦500 ke samu a cikin kowane ne, to akalla zai cire ko da ₦50 ce wannan ya taimaka mana a cikin rayuwarsa. Ko da ₦1000 ke samu a cikin kowane ne cikin sana'ar shi, zai cire akalla ko da ₦100 ce ya ba su wa sadaka ga wani bawa musulmi.
Saboda Annabi Muhammad ya ce a cikin hadisi, wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Allah yana cikin taimakon dan bawa mutukar wannan bawan yana taimakon dan uwansa. Allah ya baka, akwai talaka da yawa kasan ka cikin rayuwa, su me yasa ba za ka taimaka musu ba? Ka taimaka musu. Idan ka taimake su, Allah zai taimake ka. Haka duniyar take. Idan ka taimaki wani, kai ma sai Allah taimake ka. Sannan baka sani ba kai karan kanka, a sanadiyar wannan halin sai ka samu wani Allah ya turo shi taimake ka a cikin rayuwarka. Wannan shine ke halin duniya karan kanta. So kada mu sakaci, ƴan uwa samari, samari mu mai da hankali kwarin gaske. Wannan duniyar, wallahi alazim, abubuwan da ke faruwa a cikin ta, idan muka ce mu biye musu, za mu zo mu koma yau mai tadhakkarul insan wa anna lahu dhikra. Zaka zo kai tagumi, kana cikin takaici, bakin ciki, damuwa a cikin ma wannan duniyar karan kanta. Babu amfanin tunanin, domin baya amfanin ka. Tun can farko ya kamata a ce ka gyara, ka kasa gyarawa, ka bi mu wannan duniyar tana maka murmushi dare da rana, amma bi mata kake yi. Waɗannan motocin na duniya, waɗannan 'yan matan na duniya, waɗannan surun na duniya, waɗannan wayoyi na duniya, dukkan mai da su a gefen hagu. Tsaya ga bautar Allah, riƙe sunnar Annabi Muhammad, kiyaye ibadarka, insha Allahu ta'ala za ka samu aljanna. Wannan shine ka'ida. Aljanna fa muke nema cikin rayukanmu. Aljanna neman ta ba abu ne mai sauƙi ba. Ala inna sil'atallahi ghaliya, kayan sai so Allah tsada ke gare shi. Wa inna sil'atallahi aljanna, haka ma abun sai so Allah, kayan sai so shine aljanna. So duk wanda ya ce na so ya sai aljanna, ya same ta a wurin Allah, wallahi dole sai ya miki ya shantake ya nace cikin rayuwar shi. Kada ka manta, idan aka waye gari gobe kiyama, gidaje biyu ne: fariqan fil janna wa fariqan fis sa'ir. In ma dai wuta ko aljanna. Idan ba ka kanka a cikin aljanna ba, to fa babu ko shakka fa ka fada a cikin wuta ne. Idan ka ga kanka a cikin aljanna, Allah ya tsare ka, walillahi alhamdu wal minna. So amma idan muka ce wannan rayuwar da muke a cikin ta yau samari shine zai muna nuni akan shawai haka za mu samu aljanna, wannan kuskure ne. Duniyar nan karan kanta, mutuwa tana zo maka ne a cikin halin da baka yi tsammani ba. Imma raki'an wa imma sajidan wa imma muqbilan ala ta'a wa imma wa imma wa imma. Ko dai kana cikin sujuda, ko dai kana cikin ruku'i, ko dai kana cikin ibada, ko karatu alqur'ani, ko wurin lalaci, ko wurin menene, ba wanda ya sani. Allah ka sa ta zo muna muna cikin aikin alkhairi. Wannan tsida ne ƙwarin gaske, ɗan uwa musulmi. Ya ku samari, ku ji tsoron Allah a cikin rayukanku, ku mai da hankali kan al'amuran lahira, ku dage da neman ilimin addinin musulunci. Li'anna al-ilma ya'lu wa la yu'la alayhi, hakaza qala al-imam Malik bin Anas rahimahullahu ta'ala. Yake cewa ilimi kullun ɗaukaka yake yi, ba a ɗaukaka kan ilimi, babu wanda ke zama saman ilimi, sannan ba abun da ke zama saman ga ilimi. Ma'ana shi ilimi ba abun da ya kai shi, ba abun da ya fi shi, ba a ma auna shi da ko menene a cikin duniya. So kada kai sakaci ga bautar Allah, ɗan uwa musulmi. Wannan duniya qad adbarat faniya, ta ba da baya, za ta ƙare wata rana. Al-imam Abu Ishaq al-Ilbiri rahimahullahu ta'ala a cikin wasu abiyat nashi da ake ce maha'iyya yake cewa: tafuttu fu'adaka al-ayyamu fatta, wa tanhita jismaka as-sa'atu nahta, wa tad'uka al-manun du'a sidqin, ala ya sahi anta uridu anta araka tuhibbu irsan dhata khidr abatta talaqaha al-akyas batta. Yake cewa tafuttu fu'adaka al-ayyamu fatta. Al'ayyam, kwanuka, suna ta ƙoƙarin rage maka wato rayuwarka a kodayaushe. Kullum idan lokacin ka tafi, ya riga da ya tafi. Wani malami cikin malaman suna yake cewa: ya ibn adam, ya kai dan adam, inna ma anta ayyam, kai fa kamar kwanuka ne fa. Kullama dhahaba yawmuka dhahaba umruka aw dhahaba ba'duka. A duk lokacin da aka ce maka yininka ya tafi, to fa wani sashi na rayuwarka ya riga da ya tafi, kuma sannan baya dawowa. In ka yi amfani da shi, irtanama fi da'atillahi subhanahu wa ta'ala, dhahaba da'atillahi azza jalla inda Allah. Idan ka yi amfani da shi wurin bautar Allah, zai je ya kai ma Allah rahoto. Idan kuma ka yi amfani da shi wurin wannan fa, zai kai ma Allah wannan rahoton karan kanshi. So kwanuka a kodayaushe suna ta rage mana shekarunmu. Wata nahata jismaka sa'atu nahta, haka ma awoyi karin kansu suna ta maka rauni, suna ta maka abun nan cikin rayuwarka.
So ba abun da ya kamata ya kasance a cikin rayuka irin ƙoƙarin mai da hankali naci wurin bautar Allah Maɗaukakin Sarki, domin shine abun da ke jawo maka zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin rayuwarka. Ƙuruciya, samartaka lokaci ne mai daɗi, babu ko shakka. Lokaci ne da mutum ke amfani da shi wurin samun wato riba mai gwaɓi mai yawa a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. So kada mu taɓa yadda a cikin rayukan mu zauna a wannan halin muna sakaci kan sallah ƙwarin gaske. Kada mu yi sakaci kan sallah, 'yan uwa musulmi, musamman samari. Ku mai da hankali ku dinga sallah a cikin jam'i, ku mai da hankali zuwa karatun addinin musulunci. Ka je akalla ka samu cikin ne ko da a lokaci ne kaɗan ka samu wannan ilimin, saboda ka tsaye da bautar Allah akan ilimi ba akan jahilci ba, domin shi ma ilimin za a taimaka shi gobe kiyama. So kada ka sakaci ga neman ilimin addinin musulunci. Sannan ka dage wurin da'a ga iyayenka, kada ka dinga wulaƙanta su, domin idan ka wulaƙanta iyayenka, kai ma wata rana za ka yi aure, za ka samu iyalin. Yadda ka yi za a yi maka, kamar yadda Laraba suke cewa kama to din to dan. Wannan shine halin rayuwa. Yadda ka aikata faɗin nan fa sai an aikata maka a cikin rayuwa. Idan ka zagi mahaifinka, za a samu ɗanka ya zo ya yi maka wanda fi zagin karan kashi. Idan ka hantake su ne, ka yi musu ɓata musu rai ne, ka samu musu baƙin ciki ne, idan baka neme su gafara ba, za a samu wannan a cikin rayuwarka. So ka dage da da'a ga mahaifinka da mahaifiyarka, domin su ne aljannaka a cikin rayuwa. Kada ka saka ci gare su ƙwarin gaske. Sa'annan bayan wannan, ka dage dan uwa ya kai saurayi, ka mai da hankali ƙwarin gaske wurin taimako, sadaka. Wannan sadaka tana kore fushin, tana kashe fushin Allah madaukakin sarki, kamar yadda ruwa suke kashe wuta, in ji Annabi Muhammad. As-sadaqatu tudfi'ul khadi'a kama yudfi'ul ma'un nara. Sadaka tana wato kore kurakurai, tana kashe kurakurai, tana lalata su kamar yadda ruwa suka kashe wuta, in ji manzon Allah. So mu dage samari da yin sadaka. Duk abin da Allah ya baka, ka san akwai da ke kasa gare ka, taimaka musu a cikin rayuwarka. Sannan ka mai da hankali, kada ka taɓa yadda ka faɗa cikin hali na zinace zinace, hali na wato luwaɗi, hali na zage-zage, hali na cin mutunci da zagin mutane. Wannan ba halin kirki ba ne. Ka yi amfani da lokacin da Allah ya baka wurin tsaya bautar Allah Maɗaukakin sarki, ka yi ma addinin ka hidima. Sannan ka mai da hankali wurin sana'a, ka samu abin yi a cikin rayuwarka, ka je ka nema sana'a, komai kankantar ta, ka dage ka nema, Allah zai baka. Idan ka dogara ga Allah, Allah zai taimaka maka. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu, inna Allah balighu amri, qad ja'ala Allah li kulli shay'in qadara. Duk wanda ya dogara ga Allah fa to Allah ya isan masa. Allah shi zai kawo mashi taimako, Allah shi zai bashi zaman lafiya, Allah shi zai agaza mashi a cikin rayuwar shi. So ka dogara ga Allah, ka je ka nemi abin yi. Kada ka kaskanta kanka wurin roƙon kowa, kada ka wulaƙanta kanka wurin roƙon kowa a cikin rayuwarka, domin a wannan duniyar ba wanda isa ya baka abin da Allah bai tashi baka ba. So komai kankanta sana'a ka je ka nema, komai kankantar aiki ka dinga yin shi. Idan Allah ya hore maka ya baka, dinga taimaka ma mutane, dinga taimaka ma talakawa da marayu. Idan kana yi, kai ma za a taimake ka, za ka samu taimakon Allah, za ka samu taimakon bayan Allah a cikin rayuwarka. So wannan shine takaitaccen nasiha musamman ga samari karin kansu, haka ma 'yan mata. Uwaye ku ne iyayen giji mata, mata ku ne iyayen giji. Har idan ya kasance mata sun ɓace, in fact dukkan al'umma gabaki ɗanta ta ɓace. Ki Allah baki lokaci na ƙuruciya, na budurci, ki yi amfani da shi wurin aikin alkhairi, kada ki wulaƙanta kanki. Walakin sai dai abin da ke faruwa a yau ɗin nan, alfatiyat, ashababat, yani budare mata ɗan nan, 'yan mata sun faɗa cikin wani irin mawuyacin hali a yau. Ba dai ilimin nan ke babu na addinin musulunci ba, suna zuwa makaranta ta addinin musulunci suna neman ilimi. In fact sun ma fi samarin zuwa ɗaukar ilimin. Amma sai dai me ke faruwa? Kada ku manta fa, ilimi abin da ke fa'idar samun shi shine aiki da shi. Duk ilimin da kika tara a cikin rayuwarki, idan ba ki aiki da shi, ba da amfani. In fact ba da amfani, zai zama hujja a kanki gobe wurin Allah gobe kiyama. So kada ke sakaci. Ke aba ce wadda ake so a taskace, a kiyaye a cikin gida, saboda ke mai tsada ce, ba mai arha ba ce da kowa zai iya tara ya siya cikin rayuwar shi. Ki ɗauki wannan izzar da Allah ya baki, ɗaukaka ce gare ki. Allah ya ce wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahili al'ula. Ya nisa, ku zauna a gidajenku. Zaman nan a gidanki huwa khairul laki ya amatallahi, shine alkhairi gare ki ya ke baiwar Allah, ki zauna a gidan iyayenki.
Kada ki dinga fita fita ta jahilan farko. Shine ba a ce za ki fita ba, kada ki fita ba, eh, ki fita, amma fitar ya kasance cikin shari'a ta musulunci, fita ce ta addinin musulunci. Tufafin ki ya suke ne, haka ma ya mu'amalar ki take ne da wanda ke waje su makarin kansu, ya kasance muhajjaba inda khurujiki min al-manzil, ki zama wadda ta sa hijabi, hijabi kuma shar'i, hijabi na shari'ar musulunci. Ki sa shi wannan hijabin dan Allah, za a baki lada, in ji Annabi Muhammad. Domin idan kai aiki da sunnar Manzon Allah, lada ake baka. Idan kin sa hijabi da niyyar kare kanki, da niyyar bin sunnar Manzon Allah, wallahi alazim, lada Allah zai baki cikin rayuwarki. Idan ta kama niqab, idan Allah hore shi ma a sa shi, rahama ce gare ki. Wannan ɗaukaka ce gare ki a cikin rayuwa, ba wulaƙanta ba ce. Ba a taɓa auna mace da ke saye da hijabi da wadda ba ta saye da hijabi, suna da bambanci nesa ba kusa ba. Domin ita waccan ta rufe jikinta, ta rufe al'aurata, kuma shine umarnin Allah gare ta: wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna. Wannan hijabi ba umarni ne kaɗai na manzon Allah babbal Allah ya fara wannan umarnin, sai Annabi Muhammad isar da shi. Kuma an fara umurtar iyayenmu ne, ummahatul mu'minin, ummahatul mu'minin, wato matan Annabi Muhammad, wanda su ne iyayenmu gabaki ɗayanmu. So su aka fara umurta ga wannan kisa hijabi. Hijabi wannan yana cikin mai ladubba na addinin musulunci da ake buƙatar a samu yarinya ya mace mai tarbiyya ta kasance a cikin rayuwa ga wannan. Sannan hijabi ba mai sharar ba wanda ke ɗaukar hankalin samari a yau. Akasarin hijaban da ake ba na kirki ba ne, ba na addinin musulunci ba ne. Ya kamata a gyara. Ya kamata ya kasance ki dinga bincikar malamai, wani hijabi ne hijabin da kasance na addinin musulunci, wani hijabi ne Allah yake so ki sa, wani hijabi ne manzon Allah yake so ki sa, saboda ke musulma ce, ke kina cikin al'ummar Annabi Muhammad. Kina so ki waye gari a gobe kiyama ki shiga cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suka gasganta addinin Allah, suka gasganta sunnar Annabi Muhammad. Allah ka samu kasance ga baki ɗaya. Wannan shi ake buƙata. So ki samu wannan, kada ki amfani da sautin ki wurin jan hankalin samari, domin wannan aibi ne gare ki. Billahi alazim, wata rana zaki zo ki ramma kanki da kanki a wurin Allah gobe kiyama. Idan ma kin bi ga wannan duniyar, mutanen da ke cikinta da dama akasarin sun gurɓace. Idan kin nuna baki da kunya, akwai waɗanda sun fi ki rashin kunya ƙwarin gaske a cikin rayuwa a yau. Idan kin nuna baki da mutunci, akwai waɗanda sun fi ki rashin mutunci. So ke mai kima ce, ke mai daraja ce. Don't disgrace yourself. Kada ki wulaƙanta kanki. Allah ya baki darajar, ya baki girman, so ki ƙoƙari ki ɗauke shi. Idan kika ɗauka, Allah zai tsare ki da tsaron shi, ya baki tsaro a cikin rayuwarki, sannan ya kare ki da dukkanin wani aibi a cikin rayuwa. So kada ki yi amfani da rayuwarki wurin halakar da samari. Ana ɗinkunoni kala kala, ana shiga kala kala a yau ɗin nan. Bal kada ki manta fa, ki dinga tuna wannan hadisin daga Annabi Muhammad da yake cewa: ya ma'asharan nisa, ya ku mata, ya ku taron mata, tawagar mata. Wannan fa manzon Allah ne, masoyinki, wanda a duk duniya baki da wani masoyi saɓanin shi, saboda shi mai son ki ne. Ya zo miki da addinin gaskiya, ya zo miki da hujjoji, ya zo miki da abun da ya tsirta da ke idan kin bi wannan abun. Kada ki wulaganta kanki cikin rayuwa. Wannan fa isma' yani ya matallah, isma'i ila ma yaqulu habibiki rasulullah. Ki saurari abun da masoyinki, natsuwar idanunki, farin cikin zuciyarki ke faɗi, shine manzon Allah. Yana baki shawara, yake cewa: ya ma'asharin nisa, ya ku taron mata, tasaddaqana, ku yawaita sadaka. Ina cikin halayen kirki na mata, siffofi na mata mumine, shine mace mumina mai yawan sadaka ce, tana yawan taimakawa da dukiyar da Allah ya bata. Ku dinga sadaka. Idan Allah baki abincin da a gida kin yi, ki samu wani bawan Allah ki bashi. Allah zai sa miki albarka, ya sa mu ki albarka, ya gyara miki rayuwar gaba ki danta. So ki dage ki samu wannan a cikin rayuwar sadaka ki dinga yi. Kin san akwai da ke ƙasa gare ki cikin unguwa, wasu marayi ne, mahaifansu sun mutu, su makarin kansu, ke ma zai faruwa gare ki, mijin ke zai bar duniya. So ki dinga sadaka, ki dinga taimakawa. Akalla a samu kowane ne, ko sati sati ne, ko wata wata ne, ki samu wata sadaka da kike a cikin rayuwarki, ki dinga aikin alkhairi. Ba wanda kada ke da kowa ya sani, domin sadaka ta ɓoye tana kore fushin Allah, tana kawo miki ɗaukaka a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Za ki tashi a gobe kiyama cikin mutane guda bakwai da za su samu inuwa a lokacin da ba wata inuwa, zafi ya yi zafi ya gobe a wurin Allah gobe kiyama. Allah ka samu na cikin su. So amma sai kin gyara wannan zuciyar taki. Idan zuciyar ki ta gyaru, komai naki ya gyaru, in ji manzon Allah.
Wa inna fil jasadi mudghah, idza salahat salaha al jasad kulluhu. A cikin jiki akwai ta tsoka da idan ta gyaru komai ya gyaru. Wa idza fasadat, idan ta ɓace, fasada al jasad kulluhu, dukkanin jiki ya ɓace. Wannan ɓace shine ke damun akasarin 'yan mata. Allah ka shigar da su a yau. Suna fita ta tsiraici a makarantun nin boko ne, tertiary institutions ne, a secondary schools ne, a primary schools ne, duk ana irin wannan karin kansu. Bal hatta fil islamiyat, ya subhanallah, hatta cikin islamiyoyi. Ya kamata ya kasance ba mu kula da dokokin Allah cikin rayuwa. Wallahi wannan duniyar, duk wanda ya sanya ta dokin hawa, wallahi azum sai ya mishi wawan kayi a cikin rayuwar shi. Gado ne na ƙarfe duniya, dole za a taka sannu sannu. Za ki tsufa, idan kika tsufa ba za ki koma goro ko abin sai idan baki bauta ma Allah ba. Za ki wulaƙanta, za ki kunyata, za ki tozarta a cikin duniyar. Sannan ki je wurin Allah, shi ma wurin Allah za ki samu mai kunyata mafi girma a gaban halittu ga baki ɗayansu. So kada ki wulaƙanta kanki, ƴar uwa musulma, ya ke budurwa, ki mai da hankali ƙwarin gaske cikin wannan rayuwar karin kanta. Sannan mu dage ƙwarin gaske, uwa mata. Kun ga annabi ke cewa ku yi sadaka. Me yasa ya ce ku sadaka? Fa inni ra'aytukunna akthar ahlun nar, domin na ga ku mata ku ne mafi yawan ƴan wuta, in ji manzon Allah. La ilaha illallah. Yake cewa mata sun fi kowa yawa a cikin wuta. Me yasa ba za ki tuna wannan hadisin a ko da shi ba a cikin rayuwarki? Za ki bacci, za ki farka, za ki ibada, ki dinga tuna wannan. Shin tabbas cewa ba ki cikin wannan matan? Ba ki sani ba. Ma alimtu wallahi, ba ki sani ba. Illa an yati yawmal qiyama, yawmal qiyama, sai fa idan gobe kiyama ta zo za ki sani cikin rayuwarki. So kada ki wulaƙanta kanki cikin wannan. Sai wata mata ta miƙe take ce mashi, ya manzon Allah, masoyinmu, me yasa muka kasance a cikin wuta ne? Sai yake ce musu, kuna yawaita la'ana a cikin zage-zage, tsegumi, munafuci. Suke cewa almar'a muslima mu'mina taqiyya, mace mumina musulma mai tsoron Allah ita ce wadda ta kare kunninta daga sauraron giba, gulma. Duk ina kame kun labari zaki zo, idan kunnen ki buɗe yake zaki saurara, wannan aibi ne gare ki. Domin idan kin zauna ke gulma wance, gulma wane, idan fa baki neme su gafara ba, zaki je wurin Allah da laifinsu. Sannan kada ki manta, kiyama wani bai gafarta ma wani, Allah kaɗai ke yafiya. So ga yamin a ce an farka kiyama, wannan halin ya zama wani irin hali mawuyaci. Kin yi gulma wance, ta ya za idan kika roƙe ta gafarta miki? Ba zai yi ba. Domin Allah ce yawma la yajzi walidun an waladihi shay'a wala mauludin huwa jazun an walidihi shay'a. Uba ma bai isa ya amfana ma dan shi wani abu ba. Uba zai zo yana roƙon ɗan shi, ka taimaka min lada ƙwara ɗaya, ɗaya ce ba zai bashi ba. Shi ma ɗaya zo karan kanshi. To ga yamin ina ga ma wadda ba ku haɗa ko da wani blood relationship da ita ba karan kanta, ba ku da alaƙa ta jini ga baki ɗaya. Sannan gobe kiyama nafsuha nafsa take yi, kanta kanta, tana cikin wani mawuyacin hali. So wallahi mu daina, ƴan mata, mu daina gulmace gulmace. Zaki zauna gida ko da shike baki cikin ambaton Allah, baki cikin karatun Alqur'ani, ba sauran wa'azi ba, amma ku zauna ku dinga ta tsegumi a cikin gida. Wannan kuskure ne ƙwarin gaske. Ittaqillah, ki ji tsoron Allah. Satamuti na wallahi alazim, zaki mutu wata rana. Idan kin mutu kuma, wa tuhsharina inda Allah azza jalla wa sayuhasabuki Allah azza jalla amma fa'alta fi dunya kullaha. Duk sai Allah miki tambaya, ya miki sabi game da abin da kika aikata a cikin duniya gabaki ɗayanta. Allah ka ba mu ikon kiyayewa. So wannan kenan, haka ake buƙata gare ki. Mace mumina yana cikin lokacin da ke amfani da budurcinta da yaruntarta wurin ƙoƙarin zuwa neman ilimin addinin musulunci. Ki je ki nemi ilimi, kada ki zauna a gida. Fita. Sadiqi ya amata Allah wa gharribi ya amata Allah zabi ilmi din. Ki je gabas, ki je yamma, ki je wannan makaranta, ki je wannan makaranta saboda neman ilimin addinin musulunci. Idan mijinki ya baki ilimi, je ki nemi ilimi. Ba ki da laifi a wurin Allah idan kin fita a wannan halin. Sannan ya ku masu aure, ku ji tsoron Allah. Matan ku fa ba fa an kawo yarinya ba ne a gida kaɗai ka zauna da ita, babu wai ta maka abinci, ta maka menene. La, dole ka ba ta ilimi, kake ya tana da haƙoƙi masu yakan kai karin kanka. Idan ka ki cika mata su, za ka je auren Allah. Ka ba ta ilimi. Idan ba ka, ka kai ta makaranta samu ilimin addinin musulunci. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kada ku manta da hadisin daga Annabi Muhammad. Dukkaninku masu kiwo ne. Kai wa rajulu ra'in fi ahlihi wa huwa mas'ul an ra'iyatihi. Hakaza qala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka shigar da mu. So ki zauna a wannan cikin rayuwa, ki sa sutura ta musulunci.
Kada ki amfani da ƙurucin nan taki, budurcinki, saboda kin ga samari na wawashe miki hagu, ko wane ne, wannan na son ki, wannan na son ki. La, ba shine rayuwa ba. Tafakkuri ya amatallah, ki tsaya ki tunani, ki samu nutsuwa, ki mai da hankali. Samari kadai za su yi amfani ne da budurcinki da ƙuruciyarki, da sun bata ki shikenan za ki dawo goro ko abin tsaye, za su zo suna tsegumi gare ki. Domin me? Rayuwar taki ta riga ta ɓace. Kada ki taɓa yadda, la taqribi zina, kada ki kusanci zina da duk ma abun da ke jawo zina karin kasu, kada ki duk kusanta, ki nisanci ta gabaki ɗaya. Yana cikin abun da ke jawo zina dawamar da dubi zuwa ga fina-finai na batsa, wanda idan ka bincika da dama akasarin 'ya'yan mata yau sun fada cikin wannan. Ku ji tsoron Allah. Dan kina da Android phone, wannan waya karin kanta sai Allah muke hisabi akan ta gobe kiyama. Duk wanda ke da waya, karama ce ko babba, wallahi tallahi sai Allah ya yi maka hisabi gobe kiyama kan wannan wayar da aka sai maka ita, da ka siya, kuɗin ma na menene ka sai wayar da su karan kansu. Sannan data da kake sai kana sa, kana subscription in each and every night kana shiga, wasu ma har da ma dai karan kanta, da dare da rana duk shiga ake yi. Daga yarinya budurwa ta zauna a cikin makaranta ne, a gida ne, ta ɗauki kusan awa 3 ko 4 tana chatting cikin WhatsApp, cikin Instagram, TikTok, ana kallon fina-finai, ana kallon wasu abubuwa ciki da ba su da amfani ga baki ɗaya. Kai ko da masu amfanin ne, kada ki manta fa kina da haƙoƙi da dama da Allah aza gare ki cikin raki. Ki bauta mishi, ki tsaya ki tasbihi, ki zikiri, ki tsaya ki salati ga Annabi Muhammad, ki karanta Alqur'ani, ki je makaranta ki nemi ilimi. Amma ya kasance me al-yawm iyaye maza da mata suna sai mai ƴaƴansu mata wayoyi waɗannan da sun ba su, ba ruwan mahaifin, me take kallo? Ba ruwan shi. Me take sa? Ba ruwan shi. Wa ba ta kuɗi? Ba ruwan shi. So yake da ki taɓa yadda ki ji tsoron Allah, wallahi ki je makaranta. Makaranta kaɗai ke gyara miki da yake. Sannan a mai da hankali ƙwarin gaske wurin fahimtar darasi. Ku girmar da malamanku mata karin ku, domin akasarin abin da ke faruwa a makarantun ne islamiyoyi da makarantun ne ana samun matsaloli suka shafi tsakanin malamai da ɗalibansu, musamman mata. Ku ji tsoron Allah. Malaminki ka abiki fiddin, kamar mahaifinki ne. Labudda alayki an tukrimi wa tubaddili. Dole ki girma da shi, ki bashi girman da Allah ya bashi, ki ɗaukaka shi, ki mutunta shi, ki dajjanta shi. Wannan shine umarnin Allah gare ki. Domin Allah ya ce cikin hadisin sallallahu akrimul ulama, ko hadisin manzon Allah, ku girmar da malamai, fa innahum waratha al-anbiya, su ne magadan annaba. La'anna al-anbiya ma warathu dinaran wala dhahaban wala fidda wala bas fi hayatihim, ولكنهم تركوا الدنيا وورثوا العلم، من أخذ به أخذ بحظ وافر. Ba su bar komai a cikin wannan duniyar ba illa ilimi. So ilimi taska ce, gado ne na annabawa. Idan ki riko da shi kin tsira a cikin raki, in ji Annabi Muhammad. Allah ka ba mu ikon riƙewa, ya ba mu ikon kiyayewa. Ƴan mata, a ji tsoron Allah. Kada mu dinga ɓata lokacin mu a cikin gidaje, a cikin wayoyinmu, mu dinga kallon fina-finai, musamman na Kannywood ɗin nan a yau. Ya Allah ka shirya da wa'ancan masu harkar fina-finan nan, mu ma Allah ka shirya da mu gabaki ɗaya. Ya sa albarka cikin rayuwarmu, ya ba mu ikon kiyayewa ga sunnar Annabi Muhammad, ya sa ya kasance ita ce tsira a cikin rayukanmu. Samari, a ƙarshe nake cewa ittaqullaha, usikum bi taqwallahi jalla subhanahu. Ku ji tsoron Allah a cikin rayukanku, ku kiyaye dokokin Allah. Sallah a dinga yi, ta nafila, ta farilla ga baki ɗaya, sadaka a dinga yi, a je makaranta a nemi ilimi, karatu Alqur'ani a dinga yi, a haddace littafin Allah. Domin idan kai wannan zaka shiga a cikin wasu mutane guda bakwai da Annabi Muhammad ke ba labari, yake cewa sab'atun yudhilluhum Allah yawma la dhilla illa dhilluhu, fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu. Mutane guda bakwai, group guda bakwai na mutane, Allah zai sa su a cikin inuwarsa a lokacin da ba wata inuwa sai inuwar Allah. Imagine, an waye gari kiyama, duk hali ya zama irin hali. So a wannan halin mutane guda bakwai ne kadai will be under the shade of Allah Rabbul Izzati wal Jabarut. Allah ka sa muna cikin su. Daga cikin su akwai shabun nasha'a fi ibadatillahi azza wa jal, wa fi riwayatin ukhra tara'ara fi ibadatillahi jalla subhana. Saurayi, budurwa da ta taso a cikin bautar Allah, da ya taso a cikin bautar Allah, yana saurayin shi tun bai kai shekara 20 ba, amma ya dage neman ilimi, da'a ga iyayen shi, sanin kimar kanshi, sana'a, ya riƙe karin kanshi, ya dage, bai ci ma kowa mutunci.
Ta riƙe cikin rayuwarta, ta san kunya, ba ta ci ma kowa mutunci. Kullum da'a kaɗai, tana girmar da iyayenta, tana girmar da yayenta, tana girmar da kowa a cikin rayuwarta, tana girmar da Allah, tana girmar da littafin Allah, tana girmar da manzon Allah da sunnar Annabi Muhammad. So irin wannan budurwar, irin wannan saurayin su ne za su zama a cikin inuwar Allah a gobe kiyama. Ya Allah, ka sa muna cikin su. Ya Allah, ka sa muna cikin su. So amma fa idan kina so, idan kana so, sai fa mun dage mun nace. Kana da lokaci na hadda littafin Allah, ka dage karanta Alqur'ani. Kina lokacin hadda littafin Allah, ki dage ki harda, domin Qur'ani rahama ce mai girma, musanyan sa shi a cikin zuciya. Fa ya ayyuhal qari bihi mutamassika mujillan lahu fi kulli halin mubajjila hani'an mari'an walidaka alaihima malabisu anwarin min at-taj wal hula. فما ظنكم بالنجل عند جزائه أولئك أهل الله والصفوة الملا. In ji al-Imam Ash-Shatibi rahimahullahu ta'ala fi shatibiyatihi. So kai amfani da wannan lokacin naka da Allah ya baka wurin haddar littafin Allah, ki amfani shi wurin haddar littafin Allah, hadisan Annabi Muhammad, ki riƙe, ki haddace, ki aikata su cikin rayuwarki, za ki samu tsira a cikin rayuwarki. Ƴaƴanku ku koya musu wannan, kana ce ka ba da himma ƙwarin gaske. Idan Allah baka ƴaƴan mata, ka dage ƙwarin gaske ka samu kai musu aure cikin rayukansu cikin lokaci, kai musu aure mai ali cikin lokacin budurcinsu. Ba ce sai yarinya ta je ta ɓata rayuwarta gaba ki ba cikin duniya. La, wannan cutar da ita ne. A bar 'yan mata zaune sun kai lokacin da sun mallaki hankalin kawunan su, a musu aure, amma ba a yi saboda me? Wata buƙata, wani dogon guri naka cikin rayuwarka, ka taɓa wata haƙinta, sannan fa Allah zai tambaye ka gobe kiyama. So idan mata mutu tana da wannan haƙƙin gare ka, tace ba ta yafe maka ba, za ka yi ne? Ta ce ba ta yafe maka ba, ya za ka yi ne? Kai mahaifi ne, haƙoƙinta gabaki ɗaya suna kanka. So fattaqillah ala banatik, ka ji tsoron Allah kan ƴaƴanka mata da Allah ya baka, domin kiwo ne kuma sai an tambaye ka gobe kiyama. A ƙarshe nake cewa ya mu samari da ƴan mata gabaki ɗaya, muna roƙon Allah ya sa albarka cikin rayuwarmu, ya amintar da mu a cikin dukkan al'amuranmu, ya sa albarka, ya sa mana nutsuwa da kwanciyar hankali da mai da hankali da lura da nutsuwa da samun wa'azu da zuwa makaranta neman ilimin addinin musulunci da neman ilimin boko. Ya ba mu ikon kiyaye mutuncinmu, da ƙara mana kunya a cikin addininmu, a cikin rayuwarmu gabaki ɗaya, ya sa mana kunya a cikin iliminmu, a cikin suturarmu, a cikin mu'amalar mu gabaki ɗaya. Duk wanda ya ɓace cikin samari, ya Allah ka shirya da shi. Wanda ke kan tafarkin shirya, ya Allah ƙara shirya da shi ya Allah. Muna roƙon Allah iyayenmu ka saka musu da alkhairi, ka sa albarka cikin rayuwar da ke rayu a cikin su. Wanda suka riga mu gidan gaskiya, ya Allah ka ji kansu ka musu rahama, ka sa haske a cikin kaburburan su ya Allah, ka tara mu da su a gidan aljanna firdausi. Ya Allah, ka sa mu kasance cikin samarin nan da za su kasance ƙarƙashin inuwar al'arshinka a gobe kiyama, a lokacin da hali ya yi hali ya Allah. Allah, waɗanda suke hada Qur'ani, Allah ka ba su ikon kammalewa. Waɗanda sun hada ce kuma, Allah ka ba su ikon aiki da shi ya Allah. Waɗanda ba su fara ba, Allah ka ba su ikon nacewa da dagewa da farawa. Haka ma ka sa albarka cikin karatun nasu gabaki da ya Allah. Masu neman ilimin addinin musulunci, musamman ilimin sunnar Annabi Muhammad, Allah ka ƙara sa musu haske a cikin zukatansu. Allah ka cire musu kasala da kasawa a cikin rayukansu na neman ilimin addinin musulunci. Ya Allah, wannan zaɓe da ke tunkaruwa, Allah ka ba mu shugabanni na kirki ya Allah. Shugabanni na kirki ya Allah ka ba mu su. Allah ka mana aminci da zaman lafiya da kwanciyar hankali da nutsuwa a cikin ƙasar mu ta Najeriya da jihar mu ta Sokoto ya Allah, da ƙananan hukumomin ta ya Allah. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.